Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri da za mu gabatar su a yau tare da ɗan uwana kuma abokin aiki na Abdulrashid Wadatar Fari. To, kamar yadda kuke gani, mun zauna ne yau domin mu bibi shirarwan mu gaba ɗayan su, ku ji su kuma ku ji yadda suke gaba ɗaya. Shirin da za mu fara da shi a yau shine tarihin malaman jihadi. Ko da shiri na ma wanda yake ɓangare na.
Wato shiri tarihin malaman jihadi shiri ne wanda aka ware masa sahabban Shehu, Allah ya yarda da shi, ta ganin ƙoƙari da sun kai wurin jaddadar da addini a ƙasar Hausa.
Kwarai da gaske. Idan muka shiga cikin wannan shirin na tarihin malaman jihadi, za mu riƙa ɗaukar su ne ɗaya bayan ɗaya. Misali, idan muka ɗauki Usman Gidado daga cikin sahabban Shehu Usmanu, za mu duba tarihin rayuwarsa, za mu duba iliminsa, kuma sannan za mu yi duba da irin gudunmuwar da ya basuwa tare da Sheikh Usman, Allah ya yarda da shi.
Muna ɗauke da shiri wanda muka samu suna Daga Masarautunmu. Shirin Daga Masarautunmu shiri ne wanda zai riƙa ba muku labarai na kai tsaye a masarautun ƙasar Hausa, ko in ce nahiyar Afirka baki ɗaya.
Dukkanin masarautun da ya kasance Sheikh Usman, Allah yarda da shi, ya ba su tuta, za a riƙa kawo muku tarihinsu insha Allah, ba tare da wani tsaiko ba.
Haka ma a ciki har yau muna ɗauke da wani shiri wanda muka samu Birnin Sokoto a yau.
Shi kuma shirin Birnin Sokoto, za ku ji irin asalin kahuwar birnin na Sokoto tun kafin zuwan Shehu Usmanu har zuwa lokacin da Shehu Usmanu ya zo.
Da ma yadda zamani ya juya shi.
Kwarai da
Idan muka duba Dori yadda take ta sha bamban da yanzu. Za ka ga Dori birni ɗan cito na, amma yanzu ya faɗaɗa, ya girmama iya adadin da ba ka iya lissafawa. Har wa yau muna ɗauke da wani shiri da muka samu suna Al'adunmu na Gargajiya.
Lalle a cikin shirin Al'adunmu na Gargajiya, shi kuma shiri ne wanda za mu yi duba ga al'adun Malam Bahaushe, waɗanda suka mutu da kuma waɗanda suke raye a yanzu.
Muna ɗauke da wani shiri mai suna Mu Zagaya Unguwanni.
Kwarai da gaske. Kuma a wannan shirin inda yake da matuƙar ƙayatarwa ko akwai wani tarihi da an kaɗan gutsura ciki, an ce garin Sokoto ya kasu kashi biyu. Akwai sabon gari kuma yawa akwai tsohon birni. To kaga dole idan aka zo wajen shiyoyin da suke ƙarƙashin kulawa, shiyoyin da suke ƙarƙashin sabon birni, za a yi bayani a ce to wannan shiya tana ƙarƙashin sabon birni, shiya da take tsohon zama ce sai a ce to wannan shi a tsohon shi a asalin garin
Sabon birnin da tsohon birnin ya samo asali ne lokacin da shi Muhammadu Bello ya so Shehu Usmanu.
Kwarai da gaske.
To sai ya yi mai nashi gari, nan na aka samu bambancin wannan sai ya zama waɗanda shi na sabon birni, waɗanda shiyoyi kuma na tsohon birni.
Sai suna a wannan lokacin. suna Kwarai da gaske. Ba a nan kaɗai za mu tsaya ba, akwai wasu shirarwa waɗanda suka rage waɗanda za mu ƙara ambato muku su. Daga ciki akwai shirin Matasanmu a Yau. Shirin Matasanmu a Yau zai yi matuƙar burge ka idan ka saurari shirin Matasanmu a Yau. A matsayinka na matashi mai jini a jiki ne, za a ƙara zaburar da kai domin tashi kai ma ka nemi na kanka. Bari mu je da ku ga shirin
Zauren Malamai. Shiri ne wanda aka keɓe kai tsaye ga lamuran addinin Musulunci.
Kwarai da gaske.
Duba da cewa duk abin da an rayuwar mu, alƙiblar mu addinin Musulunci.
Addini ce. Shi dama Malam Bahaushe ka san an san shi da addini, asalin shi shi addini. Idan ka ce al'adar shi, to za ka faɗi addinin shi.
To kaga dole sai an samar da shirin da zai karantar da mutane, duba da cewa ni duniya na ƙara canzawa, abubuwa na ƙara lalacewa, karatu na ƙara ɓacewa. To idan ba a tsaya an karantar da mutane hakikanin addinin nan nasu ba, ta hanyoyin ga na zamani, saboda da yawan mutane yanzu ba su da lokacin zuwa makarantar zaure su zauna.
Ta hanyoyi daban-daban, ƙwarai da gaske. Kwarai, amma za ka ga mutum na iya ɓata awa 7, ƙwarai da gaske.
Amma mutum na ɓata awa 2, 3, 5 bisa waya ko kuma bisa kwamfuta ce. To in an ka samu wannan hanya ta zamani an ka karanta shi addini ne, sai kaga abubuwa sun tafi lahiya lau. Yana ɗan zamani, saboda haka sai an amfani da zamanin nan za a samu a iya ba shi wannan saƙo cikin sauƙi ba tare da an ɓata mai lokaci ko kuma shi ya ɓata ma mai karanta shi lokaci.
Sannan za a iya, Lokaci ba, ƙwarai da
Saboda za ka ga makaranta malami ya zauna amma ya minti 30 shina jiran ɗalibi shi Kaga an ɓata mai lokaci, kuma yana da abubuwan da aka gaba ne masu muhimmanci yayi, bai samu dama ya shi ba.
Ba su zo ba.
Shi kuma kila ɗalibin nan wasu abubuwa a gare masu muhimmanci ya shi ma ba su baruwa wannan lokaci. To wanda hanya muna tunanin za ta zama mai sauƙi wurin jaddadar da addini, kamar yadda Shehu Usmanu ya a lokacin shi, kaga ya aiki da abubuwan da an na zamani.
Kwarai da gaske.
To mu ma shi na mun kai tunanin cewa mu aiki da kayan zamani, saboda mu isar addini ta hanya mafi sauƙi.
Dukkanin abubuwan da zamanin mu ya zo da su, ƙwarai da gaske. Na'am. Akwai shirin gaisuwar barka da Juma'a.
Wato
Shirin gaisuwar barka da Juma'a, ƙwarai da gaske.
Wanda zai riƙa gayar da masu alfarma sarakunan ƙasar Hausa.
Kwarai da gaske. Dalili kuwa da ya samu ka kirki wannan shirin shine, a Malam Abdulrashid, duk wani mutum wanda yake maka wata hidima ko yake maka wani aiki, to ya cancanci a ce kana gaida shi kuma sannan kana girmama shi.
Haka ba nan kawai Waziri Online suka hitar da shirarwan su ba, sun ɗauko shiri akan abun da ya shafi rayuwar ɗiya mace.
Na dalilin da ya sa muka fito da wannan shirin na 'ya'ya mata shine domin kasantuwar barin 'ya'ya mata da ake yi baya a fage na ilimi. Idan kai duba da fannoni na rayuwa, misali idan muka ɗauki likitanci da harkar jarida haka da sauransu, injiniyanci, technology yanzu da yake samun haɓaka, duk an ba 'ya'ya mata a baya. To bisa wannan dalilin ne muka ce dole za mu ware wani shiri kacokan wanda za a yi domin 'ya'ya mata. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, a har yanzu muna ƙara gabatar muku da gidan TV mu na Waziri Online TV. Wa'annan shirarruwan da muka gabatar muku a yau su ne shirarruwan da za mu riƙa yi kacokan. A baya gare su kuma akwai wasu ɓangarora na rayuwa waɗanda misali idan mutum yana buƙatar tallace-tallace ko na kasuwanci ne ko na makaranta ce, ƙwarai da gaske.
Bayan waɗanda shirarwa muna shirarwa na da muka hissuwa ga al'umma.
Duk wani aiki da ya danganci media, a wannan gidan TV na Waziri Online TV yana da ƙwararru kuma fitattun ma'aikata waɗanda sun ƙware, aikin su ne, suna yin shi a koda yaushe. Allah ya so, idan kana da buƙata, ina ganin akwai ma number da take jikin
wannan da ke jikin sikirin na
Ƙwarai da gaske, wanda za ka iya tuntuɓar mu ta wannan ɓangare, ƙwarai da gaske.
kai Sai ka samu bayanai na abubuwan da kake buƙata, za a maka kuma cikin sauƙi da rahusa.
Ƙwarai da gaske. Sunana Naziru Alhaji Sani, tare da abokin aiki na
Abdulrashid Barata Buhari. A nan muka kawo ƙarshen wannan ɗan jawabi ko gabatar da shirarwar wannan gidan TV Makasudin shirya buɗe gidan wanga TV.
Kwarai da gaske. Kuna kallon gidan TV Waziri Online TV wanda ya yi daidai da zamani.